'Yan jarida, 'yan uwana, kamar yadda kuke gani, a wannan wanda ake zargi da ɗan ƙungiyar 'yan ta'adda masu sata da garkuwa da mutane da fashi da makami waɗanda suka addabi a jihar Katsina, mai suna Suleiman Iliyasu, wanda ake wa laƙabi da 'Yar Bushiya, ɗan shekara 28, ya ce shi wani ɗan gari ne wanda ake kira da A Saurara a sabuwar unguwa Walawa a ƙaramar hukumar Jibiya. An kama shi kuma ana zarginsa da laifuka kala-kala waɗanda suka shafi harkar ta'addanci a jihar Katsina. Kuma kamar yadda za ku ji daga bakinsa, ya shahara, ya ƙware a harkar ta'addanci. Yana ƙarƙashin ƙungiyar ƙasurgumin ɓarawon nan wanda hukumar 'yan sanda ta yi shela tana neman sa a jallo, wato Ɗan Ƙarami. Sannan ya yi bayani da bakinsa kamar yadda za ku ji cewa sun kai hare-hare a wurare daban-daban a Sabuwa, a Ɗandume, a Jibiya, a Batsari, inda har a irin waɗannan hare-hare ya yi harbi da bindiga ta AK-47 inda ya kashe mutane sama da guda 15. Kamar yadda za ku ji daga bakinsa. Zo daga nan.
Sunana Suleiman Ilyas.
Me ake maka laƙabi da?
An mun laƙani da ɗan ta'adda, ɗan bindiga.
Me ake kiranka da sunanka? Ɗaya sunan da ake?
Ɗayan sunana 'Yar Bishiya.
'Yar Bishiya.
Eh.
Shekara ka nawa?
Shekara ta 28.
28.
Eh.
A ina kake da zama?
A inda nake da zama a Saurari Sabuwar Unguwa Wala, ƙarƙashin ƙaramar hukumar Jibiya.
To ga ka an kamo ka, an kawo ka hedikwatar 'yan sanda. Me kai?
Eh.
Laifin me ake zargin ka aikata?
Laifin da ake zargina da shi, ɗan ta'adda da ke cikin ƙaramar hukumar abin gannan. Ɗan ta'adda ake zargi, ana zargina da ɗan ta'adda.
Kai da gaske ɗan ta'addan ne kai?
Wani?
Eh.
Domin Allah yallaɓai, ni ba ɗan ta'adda ba ne.
To menene kai?
Ana dai zargina domin Allah, ana zargina da ɗan ta'adda ne.
To a wacce daba kake?
Ina a daba abin gannan Uzairu, yaron Ɗan Ƙarami.
Ɗan Ƙarami.
Eh.
To yanzu aƙalla ba a ƙasara ba, a cikin wannan daba kun kai hare-hare a ina da ina?
To. Mun kai hari a nan wajen Jibiya, abin gannan Maraba, Ɗanɗaran nan, wajen Sabuwar Ɗandume, sai wajen nan wajen Ɗan Musa, wajen abin gannan wasu garuruwan mance sunansu nake yi.
Ka ce kun je Sabuwa.
Eh.
Ka ce kun je Ɗandume.
Mun je Sabuwa, mun je Ɗandume.
Ka ce kun shiga Batsari.
Eh.
Kun je Faskari ma ka ce.
Mun je Faskari.
Ka ce kun je Kurfi, haka ne?
Mun je Kurfi, eh.
To aƙalla ba a ƙasara ba, a wannan hare-haren da kuka yi, kai aƙalla mutum nawa ka kashe?
Aƙalla ni mutum 15 na kashe.
Wanda kake tunani ka kashe?
Eh.
To bindiga kuma fa, wa yake baka bindiga?
Uzairu.
Wace irin bindiga ce?
Domin Allah yallaɓai, mai batir ce.
Mai batir. Akwai suna da AK-47?
Domin Allah yallaɓai, suna da ita, amma ni ban taɓa riƙe ta ba, ba a taɓa bani ita ba.
Sai To da mai batir kai kake harbi?
Eh.
To yanzu in kun je me kuke ɗauka?
Domin Allah muna ɗauka awaki, shanu.
Na mutane?
Eh.
Banda shiga gidajensu da kuke yi?
Domin Allah ban shiga, ba mu shiga gidaje.
To kuna yin kidnapping, sata da garkuwa da
Ba mu kidnapping domin Allah.
To yanzu da dubunka ta cika, me za ka ce?
To, yanzu abin da zan ce yallaɓai ɗaya ne. In Allah ya jarabtu, ya hukunta ina da kingin shan ruwa gaba, in na hita, Abin da nake fata kuma ina roƙo ga da gare ku ƙarƙashin hukuma, ku 'yan sanda. In Allah ya sa ina da kingin shan ruwa gaba na fita, abin da nake fata in tuba in daina kwata-kwata.
To, har yanzu baka tuba ba dai tukunna sai ka fita daga hannun 'yan sanda.
Abin da nake roƙo in tuba, na tuba yanzu, na tuba ga zuciyata.
Saboda 'yan sanda sun kama ka?
Ba wai ma ko da sun kama ni ba, na tuba, ba zan ƙara ba har abadan abada. Da an ka
To yanzu su mutanen da ka kashe ya za a yi kenan? Da dukiya da kuka kwasa da ta'addanci. Kuma ga ka kai ɗan cikin gari ne ko?
Eh,
Kai a cikin gari kake, ɗan Jibiya ne kai.
a cikin gari nake, ni ɗan ƙauyen Jibiya ne, ba cikin Jibiya nake ba.
Kuma ka bi ɓarayi can kuke ta addaba al'umma 'yan uwanka. Sai da yanzu dubunka ta cika aka kama ka.
Eh.
To mun gode.